A yau 25 ga watan Fabrairu ƙasa Najeriya take shirin gudanar da zaɓen cikin gida, wato babban zaɓen shugaban ƙasa da na sanatoci da 'yan majalisu. Sai dai gabanin wannan zaɓen matsaloli da kuma nasarori suna ta afkuwa a bisa wannan zaɓe. Don haka muna kira ga al'umma da kowa ya fito ya kaɗa ƙuri'arsa, sannan ya zaɓi cancanta. Za a gudanar da zaɓen ne a cikin jam'iyyu guda uku ko zuwa huɗu, inda a jam'iyyar APC ta tsayar da Alhaji Bola Ahmed Tinubu, inda jam'iyyar PDP ta tsayar da Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa. Sai jam'iyya mai take musu baya, wato jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari, inda ta tsaida tsohon gwamnan Kano kuma sanata kuma tsohon ministan tsaro, wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Don haka a yau ne 25 ga wannan wata jama'a za su fita domin su zaɓi cancanta, inda ita kuma hukumar zaɓe za ta tabbatar da abin da talakawan suka zaɓa. Don haka muke kira da al'umma birni da ƙauye da a fito domin a kaɗa wannan ƙuri'a, domin ita kaɗa ƙuri'a kamar ka saiwa kanka 'yanci ne. Duba da halin da Najeriya take ciki, yana da kyau al'umma su tsaya su yi duba na tsanaki, su zaɓi cancanta, sannan su zaɓi abin da ya dace domin su zaɓa wa 'ya'yansu makoma ta gari. Al'umma suna ta kira, musamman ma manya da iyayen yara, cewa a guji tada fitina a wajen rumfunan zaɓe, domin jami'an tsaro na fararen kaya da kuma jami'ai da hukumomi daban-daban za su halarci rumfar kowace zaɓe. Don haka ake kira ga iyayen yara lallai su gargaɗi yaransu, lallai su gargaɗi yaransu, saboda duk wanda ya tada husuma a ranar zaɓe za a kama shi a danƙa hukuma, sannan kotu ta yanke hukunci a kansa. Don haka idan jiki ya ji, idan kunne ya ji, gangar jiki ta tsira. Sai dai kuma a malamai da masana suna ta ganin cewa abin ya fi tsamari, musamman ma a jihar Kano, inda ake buga adawa tsakanin jam'iyyun guda uku, inda tun farkon shekarar 2021 ake ta rigima a tsakanin jam'iyyun, musamman ma da shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, inda jam'iyyun suke ganin cewa ba fa za su ƙara ba shi wata dama ba, domin kuwa ko da talaka yana so ko baya so, lallai ba fa za su ba Sanata Rabi'u Musa Kwankwason ba. Sai dai a gabanin wannan zaɓe talaka yana ganin cewa Sanata Rabi'u Musa Kwankwason ya fi duka 'yan takarkari guda uku cancanta da zama shugabancin Najeriya, domin Najeriya tana dab da ta sabon ango, kuma suna ganin cewa Sanata Rabi'u Musa Kwankwason shine mutumin da zai kawo maslaha a cikin ƙasa, domin shine mutumin da al'umma hankalinsu ya fi kwanciya da shi, musamman ma a nan jihar Kano. Al'ummar jihar Kano suna ganin cewa ko da fa za su yi asarar ƙuri'arsu, lallai Sanata Rabi'u Musa Kwankwason, tunda haifaffen cikinsu ne kuma ɗan ƙasa ne, lallai shi za su zaɓa, musamman ma da suke ganin cewa Kano nan ce cibiyar cin zaɓen kowane zaɓen shugaban ƙasa. Suke ganin cewa lallai matuƙar Sanata Rabi'u Musa Kwankwason zai samu wani kaso daga sauran jihohi, ya kamata a ce a jihar Kano an ba shi babban kaso. A can jihar Adamawa ma haka ne, inda jihar Adamawa suke ganin cewa lallai za su zaɓi nasu, duk da kasance cewa shi Wazirin Adamawa yana samun ƙalubale, yana al'umma suna ganin cewa shi tun da ya samu dama, musamman ma lokacin da yana mataimakin shugaban ƙasa, babu abin da ya tsinana wa yankin arewa maso gabas ɗin. Don haka wasu suke ganin cewa ba fa za su yi asarar ƙuri'arsu domin zaɓarsa ba. Amma dole ne dama jihar Adamawa su kasance masu zaɓen shugaban, domin zaɓin shugaba na gari ba wai iya jiha ba ne, iya duk ƙasa ne baki ɗaya. Sannan duk abin da ya faru ya shafe mu. Can jihar Legas ma sun yi gangamin zaɓar nasu, sai dai kuma Sanata Rabi'u Musa Kwankwason yana kawo Alhaji Bola Ahmed Tinubu tsaiko a wasu ƙasashen Yarbawa, domin shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yana da kyakkyawar alaƙa da kowace ƙabila. Don haka ake ganin cewa Sanata Rabi'u Musa Kwankwason a wannan karon shi ne mutumin da ya cancanta al'umma su zaɓa. Don haka a yau 25 ga wannan wata za a fara gudanar da zaɓe da misalin ƙarfe 8. Don haka al'umma.
Sai a yi gaggawa a fito a zaɓi shugabanci na gari domin makomar Najeriya.